صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والود. زفرنا بسر قولنا ليس يؤخذ، فبار رسول الله بالسر يلفظ. وقد علم الأقوام أني قديمه المتيم شوقا وده الدار يحفظ. شجبت جهود بلا هاشمي وإنما أخاد سفيها من سواه يقرد. نعم.
Na muje da lokaci.
وليس كريم يرتجى غير أحمد، وليس مليحا ما سواه فيلفظ. وماذا على برها متام بوده كريم جميل الخلق ما قد يبلغ. نعم.
Na muje.
ذكرنا بسر قبلنا ليس يحفظ.
Shehu. Maulana Shehu Ibrahim yake cewa zafirna mun rabauta bi sirrin da wani sirri. Laisa yu a ƙabala na laisa yufazu, wanda a gabaninmu to ba a kiyaye irin wannan ba, irin abin da muka rabauta da shi. Nawa na sirrin annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa baharu rasulillahi
نعم، بالسر يلفظ.
domin shi tekun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yalfizu bi sirri, yin ambaliya yake da sirri. Yawwa, baiwar manzon Allah ba ta karewa, shi yasa muka ce mun rabauta da wani sirri da ba a rabauta a gabanin ba. Kogin manzon, baiwar manzon Allah ba ta karewa. Yau kullum abin da ya watso yau, to gobe in sai gobe kuma sai a watso abin da ba a taba gani ba. Kullum ambaliya yake sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وقد علم الأقوام أني خديمه المتيم شوقا.
Shehu yake cewa haƙiƙa ai su sufayi ko ku auliya'u sun sani cewa anni khadimuhu, ni bara ne na manzon Allah, ni bawan annabi ne. Almutayyamu, wanda yake abin bautarwa, an bautar da shi shauƙan dan bege. Wadda hudda ya Wanda matuƙar zamaninsa shi dai soyayyar nan ta annabi ita yake kiwo, ita yake kiyayewa, ba shi da komai so soyayyar manzon Allah.
الدهر يحفظ.
Gashi kuma baran annabi, yawwa, khadimin manzon Allah. Anan kuma kasaita take, a nan girma yake, a nan ƙololuwar girma yake. In ka zama khadimin manzon Allah sai ka zama kuma mai girma sallallahu alaihi wasallama.
شجبت بحب الهاشمي.
Shehu ya ce shigibta, ni fa an yi min shagafu, ma'ana an rufe ni da soyayyar annabi, shine alhashimi ba hashimiyin dangi. A soyayyarsa da ita aka lulluɓe ni ga baki ɗin, wani abu wanda ba shi ba dama ya shige ni. Yawwa, wani abu ba annabi ba ba zai shige ni ba, ga baki ɗin soyayya ce ga baki ɗaya aka rub, na zama a gigice, na zama da kasan na zama shi ne can da ke mutayyamu ɗin, na zama a cikin ɗimuwa cikin soyayyar manzon Allah. Yawwa, ya ce duk halin da ka gani to a cikin wannan muhabban nake jaulani, nake tafiya a cikin wannan soyayyar manzon Allah. A Shehu Ibrahim kenan, ya iya faɗan annabi, ya iya ban manzon Allah. Yanzu wannan wai shi za a kawo wasa? Wanda yake faɗan wannan wani har zai dinga wasa ya dangana gare shi kuma ya dinga wasa? A shi ma duk wanda zai yi wasa yana da rai cewa shi na Shehu Ibrahim ne, kuma yake wasa da addini, yake wasa da addinin manzon Allah. Ba ga kula da annabi a gurinsa ba, ba ga kula da sallah a gurinsa ba, ba kula da shari'ar annabi a gurinsa ba, to wannan ba zai zamo na Shehu Ibrahim ba. Yawwa, sai an ga annabi da kula da addini tukunna, to nan za ka zama nasa. Kun ga dai shi yadda yake. Na'am.
وإنما أخال سفيها من سواه يقرب.
Sai ce haƙiƙa dai wallahi ina zaton, ina raya wanda ya zamo yana yaban wani manzan Allah, yake yaban wani ba annabi ba, to ni ina raya shi wannan safihan wawa ne, shine haƙiƙanin wawa wanda zai zo ya dinga yaban wani manzan Allah. To ai ka yi yabo inda ba mahallinsa ba. Yawwa, annabi shine abin faɗa, manzan Allah shine abin yabo. To wanda Allah ya yabe shi, wanda Allah ga baki ɗaya Allah ma yabansa yake ta yi. Na'am.
فليس كريم يرتجى
In kaga an yabi wani wanda ba annabi ba, sai dai in ya jingina da manzan Allah.
نعم.
In ya jingina da annabi to sai a yabe shi, to yabansa ya zama kamar yaban annabi ne. A haƙiƙa yaban gurin annabi zai koma. Yanzu sai a yabi sahabban manzan Allah, a haƙiƙa yaban gurin annabi zai koma. Sai a yabi auliya'u.
Ashe muna yaban Shehu Tijjani, Maulana Shehu Ibrahim da sannan shugabanninmu, to yaban da haƙiƙa gurin annabi zai koma. Yawa, wanda ya jingina da annabi sai a faɗe shi. Na'am.
نعم. فليس كريم يرتجى غير أحمد.
Shi yake cewa babu wani mai girma da ake ƙauna daga gare shi gairu Ahmadin in ba annabi ba. To ai ba wanda za a ƙaunaci wani abu gare shi in ba annabi ba. In ma ka ƙaunaci gurin wani wanda ba annabi ba, talaka ne shi ma ba shi da shi. Manzo Allah shine mai baiwa, shine jawadu. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi, inji sai da Aisha ko. Manzo Allah shine mafi baiwar mutane. Wa ajadu ma yakunu fi ramadana hiya laqaul jib fal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwad bil khairi, inji sai da Aisha, min ar-rihil mursalati. Take cewa manzo Allah shine mafi baiwa, mafi baiwa daga iska wadda take sakakkiyar iska, irin guguwan nan da za ta taso. Kaga ko in iska ta iska ba komai ebowa take ba yu, to baiwar manzon Allah ta fi wannan iskar. In manzon Allah ya nufo ka da baiwarsa, za ka ga shagali mala, wallahi za ka ga shagali. Allah sa ya manzon Allah mu ma ya mana nazara da wannan baiwar tasa. Yawa, ya mana baiwa hissiya da ma'anawiya, baiwar da za a gani da wadda ba za a gani ba. Ka dinga takun ka ɗaiɗai wa ɗaya da yasa ga bayan Allah nan suna takun sa ɗaiɗai ba abin da ya same su ya dame su. Yawa, to manzo Allah ya musu baiwa. Yake ke cewa atai ya khairul bariyata abtagi manalan da siman min jawadin muqassami. Yake cewa Rasulullah, na zo ka bani baya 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 mai gwaggwaba, mai gwaggwaba nake so. In za a min baiwa kai a min yar kaɗan. Yawa, in ka je gurin almajiri ne sai ka roƙi kaɗan, amma in ka zo fadar annabi sai ka roƙi mai yawa. Yace jasiman. A wani wajen kuma yake cewa famalli ilahu kaffaika. Yake cewa ni so nake baiwar da za a min, so nake a cik manzon Allah ka cika min tafinka ka bani. Wai wa ya san girman tafin annabi? To nan nake so ka cika ka bani baiwa, sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Shehu yake cewa da naje Madina gaban manzon Allah, ya ce ba abin da ban nema ba. Yace ku roki abin da kuke so, in buƙatar ka tafi dubu, in ka zo ƙofar annabi ka ajiye ta, to manzon Allah sai ya baka. Yawa, saboda nan ne in dararar rahamar Allah. Na'am.
وليس مليحا ما سواه فيلفظ.
Ya ce walaisa ma suwahu, wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ba shi ba, bai zamo maliham, bai zamo abin daɗi ba. Wani manzon Allah bai zamo abin daɗi ba, ɗaci ne da shi wani annabi. Amma kana ganin daɗinsa, kana ganin daɗinsa, ƙarshe sai ka ji wannan ɗacin ya fito gare ka. Yawwa, shi ne ya ce waninsa bai zamo abin daɗi ba, fayul fazu. Don haka wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fayul fazu sai a jefar da shi. In dai ba annabi ba ne ba za a ɗanɗane shi ba, kana ɗan sai a jefar da shi. Na'am.
وماذا على برهام تام بحبه.
To shi ne yake cewa to wai shi me yake gaban nan Ibrahimu dai yake faɗan kansa, me yake gare shi ne tama ya zama ya gigita, yana cikin ɗimuwa da hubbihi da soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam, me ke gare shi ne?
الله. كريم جميل الخلق.
Wanda yake manzo Allah karimun, shine karimun jamilul khuluqi, mai kyakkyawar ɗabi'a.
ما قد يغلظ.
Wanda da ɗai bai taɓa yin kaushi ba. Yawwa, bai taɓa yin wani abu wanda za a ce wani abu mai kaushi ko wani abu mai kaushin ɗabi'a ba ta, a'a, layyanan ne shi, ɗabi'unsa tausasa, komai nasa mai taushi. Yawwa, shine Allah yake faɗa ko yake cewa walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum. Da abin da ga Allah ya umarci manzon Allah da shi, to da mun siffar annabi ne da ya ce fa'fu anhum, to siffarsa ce afu, siffar annabi ce, kaga sunan Allah ne, to siffar manzo a nan mazaharin shi afu din yake a gurin manzon Allah ne. Wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, Allah shine gafaru. To mazaharin wato inda gafara take a gurin annabi take. Yasa ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, sai an zo gurin annabi sai a samu gafara, sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.